ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. Yau sha nawa ne? Yau 17 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke cikin tafsirin Suratul Anbiya, kuma za mu tashi akan aya ta 11. Wannan shine majalisi na 5 a tafsirin wannan shekara. Za mu tashi daga kan aya ta 11, wa kam qasamna min qaryatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Alƙarya nawa ne muka halakar, kanat zalima, wacce ta kasance azzalima, wa ansha'na ba'daha qauman akharin, muka kuma halicci wasu mutane daban bayan su. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka fara jin azabar mu, idahum minha yarkudun, sai ga su suna guje mata. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi, sai aka ce da su kada ku gudu, ku komo zuwa ga abin da aka jiyar da ku daɗi da shi, wa masakinikum, da gidaddajinku, la'allakum tus'aluna, ko ayi muku tambayoyi. Qalu, sai suka ce ya wailana inna kunna zalimin, kai can mu lalle mun tabbata azzalimai. Fama zalat tilka da'awahum, waccan maganar tasu bata gushe ba, ita ce abin da suke ta faɗa, hatta ja'alnahum hasidan khamidin, har sai da muka mayar da su girbabbu matattu. A waɗannan ayoyi munasabar su a wannan guri, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa ya gaskata, wato ya cika wa manzanninsa alkawari a baya na ba su nasara da kuma tserar da su daga mutanensu da hallakar da waɗanda suka ƙaryata su ko suka yi jayayya da su. Kuma Allah subhanahu wata'ala da wannan ya nuna ishara zuwa ga nasarar da zai ba wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama a nan gaba, da kuma tsoratarwa ga kafirai waɗanda suke ƙaryata shi suke jayayya da shi. To sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wani abu na misali ko wani abu na labarin da ya shafi al'ummun da Allah subhanahu wata'ala ya hallaka su a baya saboda zaluncinsu, don wannan ya zama tsoratarwa da tsawatarwa da ƙwanƙwasa zukatan mushrikai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta fama da su akan su yi imani da abin da ya zo da shi. Wannan kamar ana nuna musu wata ka'ida ta Ubangiji, ita ce qiyasul musawat. Wato idan har ya zanto su ma abin da waɗancan suka yi su shi suke yi, babu shakka irin abin da ya samu waɗancan zai iya ya same su.
Kuma idan ya zanto abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi shine irin abinda manzanni suka zo da shi a baya, kuma Allah ya ba su nasara, to shi ma zai samu nasara akan mutanansa. Ubangiji subhanahu wataala yana iya tafiyar da su ya kawo wasu daban, in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika 'ala Allah bi aziz. In Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya kawo wasu mutanen daban, kuma wannan ba abu ne da zai gagari Ubangiji ba. Allah ce wa kam qasamna min qaryatin, wa kam wannan ism ne khabari, ya lahu haqqus sadara, duk koyaushe yakan zo a farkon jumla, kuma ana amfani da shi a matsayin istifham anil adad al-kathir, wato ayi tambaya kan wani adadi mai yawa. Saboda min qaryatin kamar tamyiz ne nashi, kam qasamna min qaryatin, wato alƙarya nawa ko al'umma nawa ko garuruwa nawa muka hallaka su, muka yi rugurgu da su. Alƙasmu shine alkasru shadid, a kakkarya abu ai guntu guntu da shi, ya zanto filla filla ta yadda ba zai koma yadda yake ba, shine abin da ake kira alƙasm. Ba zai kuma ya koma ya haɗu ba, ba kuma za a iya amfana da shi ba. A nan an yi amfani da kalmar alƙasmu don a nuna tsananin halakarwa da Allah ya yi wa waɗannan al'ummomi, halakarwar da daga baya ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Fa hal tara lahum min baqiya, kamar da Allah yake cewa kana jin wato wata ɗuriyarsu daga baya, kamar irin yadda Allah ya wa Adawa da Samudawa da sauran al'ummu da Allah subhanahu wataala ya tumbike su gaba ɗaya, kamar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da mutanen Annabi Shu'aib. Wato Ubangiji subhanahu wataala yana gaya wa Qurayshawa da waɗanda duk ake karantawa Alƙur'ani a wannan lokaci cewa da yawa daga cikin alƙaryu da suka gabata Allah ya hallaka su, ya hallaka mushrikai saboda kafircinsu da ƙaryata manzanninsu, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala wasu gurare daban yayi ishara zuwa ga wannan, kamar yadda yake cewa a suratul Isra, wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Wato bayan Annabi Nuhu, da kan lokacin mutanen Annabi Nuhu Allah ya fara halakar da mutane irin wani halakarwa gaba ɗaya. To bayansa kuma Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da al'ummu da yawa, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya fi kowa sanin zunuban bayansa, zunuban da za su yi har su kai ga Ubangiji subhanahu wataala ya tumbike su gaba ɗaya. Haka nan a wani guri cikin suratul An'am, Allah subhanahu wataala yana tsorartar da kafirai, musamman mutanen Makka, waɗanda Allah ya ba su ni'imomi masu yawa, ya ba su kafuwa a bayan ƙasa, amma duk da haka suke ta rigima da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Awalam yarau kam ahlakna min qablikum min qarnin makkannahum fil ard, awalam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ard ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim afala fa ahlaknahum bi dhunubihim fa ansha'na min ba'dihim qauman akharin. Allah yake cewa alam yarau, shin su waɗannan mutane ba su ga kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, wato al'umma nawa muka hallakar gabanin su waɗanda muka ba su kafuwa a bayan ƙasa, irin kafuwar da ku ba mu ba ku ba. Wa arsalna sama alaihim midraran, muka saukar musu da ruwan sama mai yawan zuba. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, muka kuma sa musu ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, amma sai suka kafircewa Allah, suka kafircewa wannan ni'imomi da Allah ya musu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka hallaka su saboda zunubansu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, bayan su muka halicci wasu mutanen daban. Haka nan a wani gurin Ubangiji subhanahu wataala yana nuna irin alqasmu din da yake magana akai sa'anan, kam qasamna min qaryatin din da Allah ya ce yayi rugurugu da su, wato rugurugu da su ya kawar da su ta yadda dukkan wani abin da ka sani ana amfani da shi sai da ya dawo gashi nan baya da mai amfana da shi. Da Allah yake cewa fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Allah ce alƙarya nawa ce muka hallakar, wa hiya zalima, alhalin suna azzalimai, fa hiya khawiyatun ala urushiha, sai ga ta a rugurguje, Wato Ubangiji subhanahu wataala ya rugurugu da ita, gidajen da sun rurrushe sun fado a ƙasa. Wa bi'irin mu'attala, ga rijiyoyi da ba a amfani da su an yi watsi da su. Wa qasrin mashid, ga kuma gine-gine manya-manya ababen ɗaukakawa waɗanda babu kowa a cikinsu, sun zama kufai. To duk alƙaryar da Allah ya mata irin wannan rugurugu ɗin, alƙarya ce da ba za ta yiwu ta sake dawowa ba, wato ba zai yiwu kuma mutanen da suke cikinta su dawo ba, sun tafi kenan har abada. Alam yarau kam ahlakna qablahum min alquruni annahum ilaihim la yarji'un. Allah ce ba ku ga al'ummomin da muka hallakar gabaninsu ba, annahum ilaihim la yarji'un, cewa ba za su dawo gare su ba, wato sun tafi kenan babu maganar dawowa. A wani guri Allah yana cewa a cikin wannan sura, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un, kuma haramun ne ga wata alƙarya da muka hallakar cewa ba za su dawo duniya ba. To haka dukkan wata alƙarya da Ubangiji subhanahu wataala ya ma irin wannan wato rududdiga, to kuma ta tafi kenan babu maganar ta sake dawowa. Da sauran ayoyi waɗanda suke nuna al'ummu da dama a baya can Ubangiji subhanahu wataala ya hallakar da su. Al'ummu ne waɗanda suka rayu akan kafirci da shirka da saɓan Allah da zaluntar masu rauni, suka riƙa rigima da manzannin Allah, suka ƙaryata umarnin Allah, suka kuma tsangwami muminai, wanda wannan ya jawo Allah subhanahu wata'ala ya kawar da su a bayan ƙasa, kuma ya zuba wasu mutanen a bayansu waɗanda suka zauna a gidaddajinsu, kamar da Allah yake cewa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Ubangiji ya ce wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum, kuka zauni gidajen waɗanda suka zalunci kawunansu, wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, kuma ya bayyana gare ku yaya muka yi da su. Wato sun zalunci kawunansu ta hanyar kafirci da shirka da saban Allah da ta'addanci, muka kawar da su, ƙarshe ku kuka zo kuna maye gurbin su a bayan su, kuma kuka ji labarin irin yadda muka yi da su. Wa darabna lakumul amsal, muka ba ku misalai iri-iri waɗanda sun ishi su zanto wato su zanto wa'azi gare ku da jan hankali. A buɗe wannan aya da kalmar kam wacce take nuna adadi mai yawa, kam qasamna wa kam qasamna min qaryatin, wato alƙarya nawa muka hallakar. Wannan usulubi a larabci yana nuna kasratul adad. Buɗe wannan da wannan lafazi wanda yake nuna yawan adadi dan ya zanto ishara ce zuwa ga yawan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hallakar da su saboda zalunci, dan ya zanto wannan kamar wato ima'i ne zuwa ga illa ko kuma umumi na cewa dukkan sanda aka samu irin wannan zalunci yayi yawa, to ukubar Allah tana biyo baya. Wato wani abu ne wanda ya zanto kamar ka'idar Ubangiji ce allati la tatakhallaf fi ihlakil qura. To idan za a samu alƙaryu ko garuruwa waɗanda za su kafe wajen zalunci da shirka da ƙetare iyakar Allah subhanahu wata'ala da cutar da bayan Allah, to irin wannan azaba takan iya biyo bayan su. Ubangiji yayi ishara zuwa ga illar da ta jawo musu wannan. To kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan, ce kanat zalimatan. Az-zulmu a nan ya ƙunshi kafirci, ya ƙunshi shirka, ya ƙunshi saban Allah, ya ƙunshi zalunci tsakaninsu da junansu, wato mai ƙarfi ya zalunci wanda yake marar ƙarfi. Duk kalmar wahiya zalimatun ya ƙunshi wannan gaba ɗaya. Kafirci da shirka da suke wa Allah wanda yana kan gaba a cikin dukkan wani abu da suke na zalunci, kuma shi ya zanto sababin faruwar sauran kowane irin zalunci da suke. Domin idan aka ce da kafirci da shirka ya zanto ruwan dare a guri, to sauran abubuwa na zalunci da ba su kai wannan ba dole ne su ma a same su. Dole a samu saban Allah ya yawa, dole kuma a samu rashin gaskiya da cutar da juna ta yawa. Saka wannan kamar tahdidi ne, tsoratarwa ce Allah subhanahu wataala yake wa kafirai cewa wannan ita ce sunnarsa a cikin halittarsa, don haka ku shiga taitayinku, irin aikin da suke yi shi kuke yi, don haka kar ku yi mamakin irin abin da ya biyo baya ya same su kuma ya same ku. Kuma wannan ba ya taƙaita kawai Ga mutanen wata alƙarya sananniya ba. Allah subhanahu wataala ce kam qasamna min qaryatin, ba wata alƙarya ce guda ɗaya ake magana ba, tunda kalmar kam tana nuna kasra, tana nuna abu ne da yawa. Wannan min qaryatin kuma tamyizi ne, saboda ita kam tana abin nan lafazi ne wanda yake mubham fil jinsi wal qadar, ba bayyana jinsin ba, ba kuma bayyana yawansa ba. To abinda zai biyo baya dole zan tamyizi ne wanda yake bayyana shi jinsin abinda ya faru ga wanda ya faru. Akwai ruwaya da aka yi daga Abdullahi dan Abbas yake cewa alƙaryar da ake nufi a nan, ko kuma min ƙaryatin a nan, ya fassara ta da cewa ana nufin wata alƙarya da ake kira Hadura. Hadura alƙarya ce a cikin garin Yaman wanda suka kashe wani annabi wanda sunansa Shu'aib ibn Dhi Mahdam. An aiko shi a zamanin Armiya, ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'il. To sai mutanen garin suka kashe shi, sai Allah ya aiko musu da Buktanassar wanda ya karar da su gaba ɗaya. To wannan ruwaya ta Ibn Abbas za a ɗauke ta a matsayin kamar misali ne yake bayarwa cewa wannan aya ta ƙunshi irin waɗannan alƙaryu, amma ba wai yana nufin cewa ita wannan alƙaryar kaɗai ake nufi da ayar ba. Kuma lafazin qasm, kamar yadda muka ce, yana nuna shiddatul kasri, tsananin kakkarya abu wanda za a kakkarya shi ya zanto ya koma guntu-guntu ta yadda ba zai taɓa koma yadda yake ba. Amfani da wannan kalma wa kam qasamna yana nuna shiddatul ghadab, yana nuna Ubangiji subhanahu wata'ala yayi fushi, fushi mai tsanani, fushi mai tsananin da har ya jaye musu irin wannan halakarwa ta yayi rugurugu da su, yayi fata-fata da su, ta yadda ba za su sake tashi su yi amfani ba. Allah ce wa an sha'na min ba'dihim qauman akharin, muka kuma halicci wasu mutane daban bayan su. Ubangiji bayan ya halakar da wancan al'ummar, ya samar da wata al'umma wacce mai gurbin waɗancan al'ummu. A nan za mu duba bambancin kalmomi da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da su a cikin wannan aya. Wa kam qasamna min qaryatin, alqasmu wato shi hallakarwar sai aka jefa shi akan alƙaryar gaba ɗaya, aka ce min qaryatin dan ya ƙunshi duk abin da yake cikin alƙaryar, ya zanto ko menene a cikin alƙaryar wannan hallakarwa ta shafe shi. Amma da aka tashi kuma ambatar samar da wasu mutane, to ba a yi magana samar da alƙaryar ba, sai aka ce wa an sha'ana ba'daha qauman, ba ce wa an sha'ana ba'daha qaryatan ba, sai aka ce qauman. Wajen samarwar ko kuma halittar sai aka ambaci ambatar da samar da wasu mutane daban, amma wajen halakarwa sai aka ambaci halakar da alƙaryar, wanda yake nuna cewa a nan rusau ɗin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ya shafi gidaddajinsu da su waɗanda suke zaune a gidaddajin, wato ya shafi alƙaryar da duk abin da yake cikin alƙaryar. Amma al'insha ɗin ya fara ta hanyar su mutane, su kuma su da Ubangiji zai samar, su kuma su za su samar da wannan alƙaryar da abubuwan da duk za su buƙata nan gaba. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi ya halaka alƙaryar da dabbobin ciki da awakin ciki da komai da komai da ka sani a ciki gaba ɗaya, waye gari baya da wani amfani. Allah ya tashi samar da wata alƙaryar daban, sai ya samar da mutanen, su kuma mutanen su ne suka raya ita kuma wannan alƙaryar, kamar yadda Annabi Salih yake ga mutanensa, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, shine ya samar da ku a bayan ƙasa sai kuma ya ba ku damar raya ta. Saboda su waɗannan mutane da za su zo daga baya su suka raya ita wannan alƙarya ta dawo ta zama alƙarya take abin nan cikakkiya. A nan dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana jan hankalinmu ne zuwa ga irin rusau ɗin da ya faru, shi yasa alƙasmu ɗin ya zo akan alƙarya gaba ɗaya. Sannan Allah ce falamma ahassu ba'sana, yayin da suka ji suka fara jin azabar mu. Al-ihsas shine al-idrak bil hiss, ka ji da wani gaba daga cikin gabobin da ake abin nan da su, ko ta hanyar ka jin ƙara ko ganin wasu alamu waɗanda suke nuna azaba. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya fara nuna musu abin da ya tashi hankalinsu, ko suka fara jin wasu ƙararraki da wani diri da wani Ihu wanda ba su taɓa jin irinsa ba, ƙara wanda ba su taɓa jin irinsa ba, kamar su ji ƙaran tsawa ko iska da guguwa da sauransu. To alba'as shine shiddatul alam da shiddatul azab, tsananin azaba da tsananin raɗaɗi. Allah ce falamma ahassu ba'sana, yayin da suka fara jin alamar azabar mu, lokacin da Allah subhanahu wataala ya zo halakar da su bayan ya yanke musu uzuri a hannun manzanninsu, lokacin azabar Allah ta fara sauka, suka fara jin ɗanɗananta, sai ga su suna fita a guje. Idahum minha yarkudun, sai ga su suna fita a guje, suna ƙoƙarin guje ma wannan garuruwa nasu, suna neman mafaka, suna neman gurin ɓuya. Ar-rakdu, ka'idar rakdu a larabci tana nufin darbur rijil, darbud dabbati bir rijil. Mutum ya hau dabba yana so za ta riƙa gudu, ya riƙa bugunta da kafafuwansa, yana dukanta da kafarsa, ita kuma tana ƙara gudu. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala kamar ya kwatanta su yayin da suka fita a guje suna ƙoƙarin guduwa daga wannan garuruwa nasu da gidaddajinsu, suna neman mafaka, kamar ya kwatanta su wajen irin gudun da suke da mutumin da ya hau dabba ko mutanen da suka hau dabba suna dukan dabbar da kafafunsu, suna ƙoƙarin ta yi ƙara ta ƙara sauri. To su ma haka waɗannan suka fita a guje yayin da suka fara jin alamun saukar azabar Allah subhanahu wata'ala. Tana yiwa kuma sun hau dabbobin nasu a lokacin da azabar ta sauka, dabbobin da suka san suna amfani da su sun hau, suna bugun su da kafafuwa, suna gudu, suna ƙoƙarin yaya za su guje. Idahum minha, min ɗin nan da take cikin kalmar minha yarkudun, minha tana iya zama minti ibtida'iyya, sai zanto ma'anarta idahum minha ay kharijina min hadhihi alqarya, wato sai ga su suna ta ƙoƙarin fita, suna ta ƙoƙarin gudu su fita daga garin, daga garuruwansu. Ko kuma minha din min ta zama ta'liliya ce, ay min ajli zalika, min ajli al-uquba, idahum min ajli hadhihi al-uquba yarkudun. Sai ga saboda wannan uqubar da ta sauka da wannan azabar da ta saukar musu, yayin da suka fara jin alamunta a tare da su, suna ta ƙoƙarin ya za su guje mata. Anan idza fujaiya ce, idahum minha, yato wanda yake nuna maka abin na faruwa, hankalinsu ya tashi, suka firgita, suka yi ta ƙoƙarin yaya za su tsere, kowa yana ta kansa. Allah ya ce la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum. Kada ku gudu, ku dawo zuwa ga abin da aka jiyar da ku daɗi da shi, ku dawo zuwa ga gidaddajinku, la'allakum tus'alun, ko a yi muku tambayoyi. Wato aka ce kada su gudu daga wannan azaba, su dawo cikin ni'imar da suka saba rayuwa a cikinta, su dawo su ci gaba da rayuwa a cikin ni'imar su mana, su dawo su ci gaba da rayuwa a gidaddajinsu, la'allakum tus'alun, ko a muku tambayoyi. Anan jumlar la tarkudu jumla ce mu'tariza, jumla ce da ta shigo tsakanin bayan labarin abin da ya faru da su da kuma su kuma abin da suka yi bayan jin azaba ta abin nan ta zo musu, kamar ana nuna mai karatu cewa yayin da aka kawo masa shi a wannan siga, kamar ana nuna masa kamar ga sunan sun fita a guje, ana kuma gaya musu cewa la tarkudu, kakku gudu, ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Yana iya zama jumla ce maqulul qawl mahzuf, kamar wato an yi magana da su, ko dai su ji sauti ko ta hanyar mala'ikun azaba, ana gaya musu cewa la tarkudu, kawai suka riƙa jin kamar ana cewa kakku gudu, kakku gudu, ko dai ana gaya musu bilisanil hal, kamar suna jin ana faɗar haka, ko bilisanil maqal, wani mala'ika ko kuma waɗanda suke a nan na daga cikin muminai ta hanyar istihza'i, tsokana da izgili, ana cewa kada ku gudu, ku dawo. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Ashur yana ganin ba zai yiwu a ce ko mala'ika ne ko mutane ne suke gaya musu haka ba, domin yastabi tunda ana magana duka alƙarya ne, ana magana alƙaryu da dama, kan min ƙaryatin, alƙaryu da dama, kam qasamna min qaryatin.
To kaga ba zai yi ba a ce kowace alƙarya da aka tashi halakar da ita sai da aka yi mata, sai da aka gaya mata wannan la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi, cewa kada ku gudu ku dawo zuwa ga abin da aka ni'imta ku da shi. Ala ayi halin da ita wannan jumla ce ta hukumiyya, kamar tsokanar su ake yi, kamar ƙara cusa musu haushi ake yi, ana ce musu la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi. Sun ga azaba sun fita a guje, sun bar manya-manyan gidaddajin su da kayan su na more rayuwa, kowa yana ta kansa. Sai ce a'a, kar ku gudu, ku dawo, ku dawo, ya kuka bar jin daɗin da kuke ciki, ya kuka bar ni'imar ku, ya kuka bar gidaddajin ku, ku dawo zuwa ga ni'imomin ku da kuke rayuwa a ciki, ku dawo zuwa ga gidaddajin ku. A nan malamai suka ce ila ma utriftum fihi, an kawo shi da sigar al-mabni lil maf'ul lil majhul, ku dawo zuwa ga abin da aka jiyar da ku daɗi, don a lokacin ba ana ƙoƙarin a nuna musu waye ya jiyar da su daɗin ba ne, ita dai ni'imar da suke cikin ta more ita ake ƙoƙarin a jawo hankalinsu zuwa gare ta, ba ita ce ta har ta kai su zuwa ga wannan rayuwa ko kuma zuwa ga wannan yanayi da suka tsinci kansu a ciki ba. A lokacin da suka ga cewa Ubangiji ya hore musu dukkan bukatunsu na rayuwa suna samu, wannan yasa suka riƙa yi wa annabawan Allah izgili har suke faɗa da addinin Allah. To ku dawo, ya za ku gudu ku bar wannan ni'imar da kuke ciki? Ko kuma an kawo shi mabni lil majhul, ila ma utriftum fihi, ba a faɗi cewa ku dawo zuwa ga ni'imar da Allah ya baku ba, shine dai ya ba su ni'imar, amma sai aka ce abin da aka ni'imta ku da shi, saboda a nuna cewa su baya cikin tunaninsu, ba sa kawo shi a ransu cewa Allah subhanahu wataala shi ya ba su wannan ni'ima. Haka babu tunanin su yi wa Allah godiya akan ni'imar da Allah ya ba su. Haka sun jahilci ko sun gafala game da wanda ya ba su ni'imar, ballantana har su yi masa godiya ta hanyar bautarsa. To da haka sai ake tuna musu yanayin da suka rayu a kansa, shine yanayin jahiltar wane ne ya musu ni'ima. Sai aka gina abin nan jumlar akan mabni lil majhul, saboda haka yake a gurin su. Ku dawo zuwa ga abin da aka jiyar da ku daɗi, tunda su ba san ma waye ya jiyar da su daɗin ba. Sannan abu na biyu, bayan ni'ima da suke ciki da wadata da dukiya, babban abin da suke alfahari da shi shine gidaddajinsu. Gidaddajinsu da suka gina suna yi wa juna alfahari da shi. Masu akwai, masu wadata suna yi wa masu ƙananan ƙarfi alfahari da su, yadda suka wato kyautata gininsu, suka yalwata su, suka sanya dukkan wani abu na alatu jin daɗi a ciki. To sai yake cewa da su ku dawo, la'allakum tus'alun, ko a yi muku tambayoyi. To wannan tambayoyi za a yi musu. A nan malamai sun faɗi ihtimalat daban-daban, malaman tafsiri. Wasu suka ce la'allakum tus'aluna shay'an min dunyakum, kamar ana musu izgili cewa ku dawo ko a tambaye ku wani abu da na duniyar ku da aka baku. Wannan Qatada ya fassara abin da haka. Wasu suka ce la'allakum tus'aluna shay'an amma kuntum fihi min ada'i shukru ni'matillah, ku dawo ko a tambaye ku abin da kuka kasance a ciki na yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya muku. Ku dawo muku tambaya, shin ni'imomin nan da kuke guje ma kun taɓa gode wa Allah akan su? Ko kuma ku dawo tunda ku kun zanto kun raya duniya, kun assasa duk abin da kuke da shi na jin daɗi, ku dawo watakila za a zo tambayar ku yaya kuka yi kuka samu wannan ci gaba, yaya kuka yi kuka, kamar ita ma wannan tsokana ce. Wato ya za ku gudu, kun gina garinku, kun gina jin daɗi, kuka sani ko wasu su zo suna tambayar ku yaya kuka yi kuka kai ga wannan ci gaba, ko kuma ku riƙa ba su ansa, kuna ba su shawarwari. Wannan ma kaga tsokana ce da cusa haushi. Ko kuma ku dawo watakila baki in sun zo wanda suka saba zuwa neman wato bara a wajen ku, kuna dan basu saboda riya da neman yabo, ko kuma a'a sun shahara da ruwa. To ku dawo watakila za a zo a tambaye ku, maimakon ku watsar da waɗannan kayayyaki da ni'imar da kuke ciki ku gudu, ku dawo watakila wasu masu buƙata su tambaye ku sai ku taimaka musu da shi. To duk dai wannan kaga akwai tsokana a ciki, akwai ƙara cusa haushi. Yayin da mutum yake ƙoƙarin tserewa halaka, sai a riƙa tuna masa wani abu da ya bari na jin daɗi a baya, ana ƙara tuna masa wata rayuwa ta ni'ima da yake yi a can baya. Kaga wannan ƙara masa Cusa masa haushi ne da ƙara masa baƙin ciki akan wanda yake ciki. Ibnu Ashur yana ganin ma'anar da tafi kowace bayyana a cikin ma'anonin wannan jumla la'allakum tus'alun, wato kamar ana cewa ku dawo zuwa ga ni'imar da kuka kasance a cikinta don ku ga yaya al'amarinta zai zamo, zai koma. Watakila bayan kun tsira kun gudu garin ruwan da za ku gudu, an tambaye ku to yaya kuka bar garin, ya kuka bar gine-ginen garin da abubuwan da ku assasa a garin, za ku samu amsar da za ku bayar. Saboda a ɗabi'a duk sanda baƙo ya baro ƙasarsa in ya zo wata ƙasa, to in waɗannan da suka anshe shi za su riƙa yi masu tambayoyi cewa ya ƙasar ku take, ya kuke rayuwa, ya kuke gini, ya kuke kaza, ya kuke kaza, ya kuke kaza. To yanzu ku kun bar ƙasar taku ana ta rugurguza ta, in kun je can wani labari za ku bayar? Ya kamata ku dawo ku ga yaya ƙasar taku za ta koma, gine-ginen da kuka yi da abubuwan da kuka shimfiɗa na rayuwa, ku ga irin yadda za su zama, ta yadda in kun gudu kuka je can sai ku samu abin da za ku riƙa faɗa. To kaga duk shi ma wannan dai akwai tahakkum, akwai tsokana, akwai izgili, akwai cusa haushi. Mutumin da yake ƙoƙarin tsira da ransa ana maganar ya zo ya ga yadda za a yi ma dukiyarsa, yadda za a yi kace-kace da abubuwan da ya assasa, kaga akwai tsokana a ciki. Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Su kuma a lokacin abin da za su riƙa cewa ya kai can mu, lalle mu mun tabbata azzalimai. Wato a lokacin da suka ga azaba, a lokacin za su fara itirafi da zunubansu cewa eh su lalle masu laifi ne, lalle su sun tabbata masu laifi, su kafircewa Allah, sun karyata manzannin Allah. Kamar da cewa kan min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Allah yake cewa alƙarya nawa ce muka hallakar, azaban mu ta zo musu ko dai suna tsakiyar bacci ko kuma da rana suna kailula. Fama kanat da'awahum idh ja'ahum ba'suna, ba wani abu ya zanto ba tunda suka riƙa maimaitawa ba lokacin da azaban mu ta zo musu, maganar su ɗaya ce, inna kunna zalimin, lalle mu mun tabbata azzalimai, lalle mu mun tabbata azzalimai. To haka nan suke ta abin nan, kamar lokacin da an aka gansu suna gudu suna ta ƙoƙarin neman mafaka, a lokacin wani ya tambaya cewa me suke faɗa, to sai a gaya musu irin abin da yawanci wanda yake cikin tsoro yake cikin firgici zai ta fitar da wasu maganganu, kuma magana da ya faɗa magana ce guda ɗaya zai ta maimaitawa. Duk wanda ya shiga tsoro ya firgita, ko dai a kawo mun ɗauki a ka taimake ni, ko wata kalma dai zaka samu ita ce zai ta maimaitawa, kuma ko ya zanto kalmar nadama, ko ya zanto kalma ce ta kai cuɗin rayuwar da ya samu kansa a ciki. Za su ce ya wailana, kai canmu, kai canmu, suna nuna nadamar su akan abin da suka yi a baya har ya kai su ga wannan. Inna kunna zalimina, lalle mu mun tabbata azzalimai. A tana yiwa ya zanto an sace suka riƙa bayarwa waɗanda suke ce musu la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Kakku gudu, kakku gudu, ku dawo mana, ku dawo mana ga gidaddajin ku da jin daɗin da kuke ciki. To su kuma sai su riƙa ba su ansa cewa ya wailana inna kunna zalimin, ya kai can mu mun tabbata azzalimai. Wato suna itirafi da zunubansu, fa atarafu bi dhunubihim fasuqan li ashabis sa'ir. Sun tabbatar da cewa sun yi laifi, don haka a nan abin da yake faruwa gare su suna nunawa cewa adalci ne, ba cutar da su aka yi ba, su suka jawo wa kansu abin da suka gani. Kuma abin da Allah ya faɗa a farkon ayar na sababin da ya sa har ya hallaka wannan alƙaryar shi ne su ma suka ƙara tabbatarwa cewa kam qasamna min qaryatin kanat zalima. Allah ce alƙarya nawa ce muka hallakar waɗanda suka zanto azzalimai. To kaga a nan Allah ya faɗi me yasa ya hallaka su, shine zaluncin su. Don haka su ma lokacin da azabar ta zo, a lokacin da kuma suke ƙoƙarin su nuna tuban su da saduda da miƙa wuya, abin da su ma suke faɗa din shine ne abin da Allah ya faɗa dalilin hallaka su, ya wailana inna kunna zalimi, Lalle mu mun tabbata azzalimai. Allah ce fa ma zalat tilka da'wahum, wannan maganar da suke ta faɗa bata gushe ba, ita suke ta maimaitawa, ita suke ta faɗa. Wato ba su da wani abin da za su faɗa fiye da wannan, suna ta maimaita shi hatta ja'alnahum hasidan khamidin, har sai da muka mayar da su wato hasidan girbabbu, khamidi da matattu. Wato lokacin da wannan azabar ta sauko suna ta faɗar harka har Allah subhanahu wataala ya tumbike su, game da suka zama matattu kamar shukar da aka sa magirbi aka girbe ta. Domin alhasad shine amfani da magirbi wajen yanke abin nan, wajen yanke shuka. Haka aka girbe su, babu abin da zaka gani sai alamar su. Wannan kai kawo da kazar-kazar da garin ya cika da shi yanzu duk babu, kamar ba a yi ba. Wannan hayaniya da hargowa da idan ka shigo garin zaka ji alamar cewa gari ne da ke cike da al'umma, wannan garin babu shi. Kamar yadda ka san an kashe wuta da take ci balbal ba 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 ba, tana ci gaga gaga, lokaci guda in aka sa mata abin kisa aka kashe ta, sai ka ga wannan sautin duk ka daina jinsa. To haka Allah subhanahu wataala yayi musu, kamar gargaɗi ne Ubangiji subhanahu wataala yake yi ma waɗannan cewa kuma ku ji tsoron dogewa da kuke yi akan ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada irin abin da ya samu waɗannan mutane ya same ku. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wannan kalmar inna kunna zalimin ita ce suka yi ta maimaitawa, suka yi ta maimaitawa. Domin haka daman sha'anul kha'if yake da santo yana ta maimaita wata kalma, domin a lokacin baya cikin nutsuwa da hayyacinsa da har zai san abin da ya kamata ya riƙa faɗa. Sauraka da zarar wata magana ta zo bakinsa, ita ce za ta zama ta yi ta maimaituwa a bakinsa. A nan abinan da'awahum da Allah ce da'awahum, da'awa ana fi addu'a, wato ba su da wani abin da suke kururuwa da shi sai wannan addu'a. Suna yi wa kansu munar addu'a, suna kira wa kansu alwail, ya wailana. Alwail shine azaba mai tsanani, azaba mai raɗaɗi. Suna ja ƙara kira wa kansu azaba da bala'i a kansu. Allah subhanahu wataala ya ambaci da'awa bi ma'anar du'a, kamar ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. To haka nan suka yi ta maimaita wannan hatta ja'alnahum hasidan ay kal hasidi, muka sa su kamar girbabbiyar shuka. Kwatanta su da shuka a nan yana nuna irin yadda da suke rayuwa. Wato yadda ka san in aka yi shuka, shuka ta yi kyau, ta yi yabanya, ta yi kore shar, za ta riƙa ba wa mutumin da ya gani, da ya ganta a cikin irin wannan yanayi, za ta riƙa ba shi sha'awa. Shala yu'jibu zurra kazar in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra. Haka shi manomi yana so idan ya ga gona ta yi kyau, abin yana ƙara ba shi sha'awa. To sai Ubangiji ya kwatanta, kamar ya kwatanta rayuwarsu a da, cewa rayuwa ce wacce ke cikin ni'ima, suke cikin jin daɗi. Duk wanda ya shigo garin abin zai ba shi sha'awa, irin yadda ga raya garin an abin nan. A lokaci guda kuma da azaba ta zo sai ta mai da su kamar gonar da aka girbe aka tattaki. Yayin da aka girbe, duk yadda take da sha'awa da abin da ran da duk ka zo ka samu an girbe ta kuma ba ma za ka tsaya kallon wani abu ba. Za ka ga kamar ba ita ce, kaga ka allam tagna bil ams, kamar da Allah ce, kamar ba ita bace jiya. To shine hikimar kwatanta su da kwatanta halakar da su da girbewa, zai nuna maka a yanayin da suke ci kamar yanayin shuka ce kafin a girbe ta. Da azaba ta zo sai kamar gonar da aka girbe ta gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya faɗi azabar da yawa ashabul fil, waja'alahum ka'asfin ma'kul, kamar karmamin da aka ci aka tattake shi. Sannan kuma aka ce khamidin, al-khumud shine idan wuta ta ci aka zuwa mata abin kashe ta, ko iska ta zo ta bice ta, ko ruwa ya bi ta kanta, Sai ka ga shikenan ba za ka ga alamarta ba, shikenan ta kwanta. Lokacin da wuta take ci haka za ganta ba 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 ba, komai ta bi za ta laƙume. Ma'ana haraka da kuwa, wato haraka da kuwa da ƙarfinta da kuma motsinta, wanda yake nuna maka irin wato ginin jiki da ƙarfin jiki da kai kawo da kazar-kazar da Allah ya ba su a cikin lokaci guda ɗaya. Da Ubangiji ya ka halaka sai shi kenan sai kashe wannan karsashin da wannan kazar-kazar ɗin, suka kamar wutar da aka zuba mata abin kashewa, shi kenan sai zanto kamar babu su. Wato anan Ubangiji subhanahu wataala ya suranta yanayin su lokacin da azabar ta sauka, lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko musu azaba, la tarkudu warju ila ma utriftum fi wa qalu ya waylana ma zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Kamar yadda ka san beraye yayin da suka fada cikin tarko, to za su yi ta watsar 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 watsar, kowa yana shi biginan ya biginan yana neman mafita, amma ƙarshe dai haka za su waye gari babu gurin fita, abinda duk yazo zai cinye su, zai cinye su gaba ɗaya. To wannan shine Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta a cikin wannan ayoyi. A nan za mu ga akwai wato bayyana mummunan asar, mummunan sakamakon da yake biyo zalunci. Wato yayin da zalunci ya ziga ya zama zalunci ya riga ya ƙarfi, to akwai mummunan sakamako da yake biyo masa. Daga cikin irin miyagun abinda yake biyo wa al'umma yayin da zalunci ya riga ya dabaibaye ta, akwai irin wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan al'ummar, tun ana jinta a daina jinta, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tafiyar da ita, da zanto kamar ba a yi su ba. Wanda wannan natija ce ta zalunci ga kowace irin al'umma da za ta yi ƙoƙarin kafa kanta akan zalunci. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin al'ummu da yawa da suka kafu akan zalunci, wanda ƙarshe kuma wannan zaluncin shi ya zan so sanadiyar halakarsu. Mutanen Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib cikin surati Hud. Ƙarshen ta Allah ya ce zalika min anba'il qura naqussuhu alayk minha qa'imun wa hasid. Allah ce wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi lamma min shay'in lamma ja'ahum amru rabbik wama zaduhum ghayra tatbib. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Allah da ya gama faɗar dauloli da al'ummomi da Allah subhanahu wataala ya share saboda zalunci, ya ce to wannan yana daga cikin labarurrukan garuruwa wanda muke baka. Minha qa'imun wa hasid. Daga cikin su akwai wanda suna nan, akwai wanda kuma an girbe su kamar ba a yi su ba. Wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum. Lace ba mu muka zalunce su ba, su suka zalunci kawunan su. Fama aghnat anhum alihatuhum lati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'ahum amru rabbik. Allolin abubuwan da suke bautawa, sawa'un allolin da suka kirkira suke bauta musu a matsayin Allah, ko kuma wani abu da suka riƙe a matsayin shine jigon rayuwarsu, suna ganin saboda shi babu abin da zai iya samun su. Kamar yadda yanzu al-madaniyatul haditha, wannan new civilization, aka riƙe abubuwa na ci gaban rayuwa ta duniya, ake ganin cewa in dai ana da su, musamman technology ana da shi, to babu kuma abin da zai samu dan adam. Dan adam ya hau tudun mun tsira. To lokacin da azabar Allah ta zo, sai ya zanto waɗannan abubuwan duk ba su yi musu amfanin komai ba. Ma zaduhum ghayra tadbib, banda ma hallaka ba abin da suka ƙara musu. Sai Ubangiji yake cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. To haka damkar Ubangijinka take idan duk sanda ya damki wata alƙarya a yanda cikin zalunci, inna akhadhaha alimun shadid, inna akhadhahu alimun shadid. Lalle kamun Ubangiji da damkarsa kamu ne mai raɗaɗi mai kuma tsanani. Haka Ubangiji subhanahu wataala yake jarrabar dukkan wata al'umma Da ta zanto ta mai da zalunci ya zama shine rayuwarta, da babba da yaro, da mace da namiji, da mai ilimi da mara ilimi, kowa ya zai samu damar ya yi zalunci. To sai zanto gaba ɗaya rayuwar al'ummar ta kuma akan zalunci take rayuwa. Zai zanto azzalumai sun zo suna zaluntar juna, wato azzalumai na sama suna zalunta azzalumai na ƙasa. Ubangiji ya dora azzalimai akan azzalimai, kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Wanda ita ce rayuwar da yau muke ta kuka a cikin ta, saboda zaluncin tun daga ƙasa ya fara. Haka duk zalunci ya fara da ƙasa, to sama ma haka zai ta zama da zalunci. In ana son a gyara saman ya zanto babu azzalunci, to ƙasan ma sai ta fara daga nan. To zanto na ƙasan suna zalunci, kowanne duk ƙanƙantarsa, duk rauninsa, idan ya samu damar ya yi zai yi zalunci, to in ya samu zai yi. To wannan kuma dole natijar da za ta haifu shine Ubangiji subhanahu wataala ya dora azzalumin da ya fi shi. Wa min zalimin illa wa yubla bi azlami, babu wani azzalimi face an jarabe shi da wanda ya fi shi zalunci. To wannan natija ce ta mutum ya zanto azzalimi. Zalunci wani abu ne da yake canza rayuwa daga rayuwa ta nutsuwa da zaman lafiya da jin daɗi da walwala, ta koma rayuwa ta tsoro da fargaba da kunci da rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Matukar dai zai zanto zalunci ya mamaye cikin al'umma, to kuma babu yadda za a samu zaman lafiya, babu yadda za a samu shari'a, babu yadda za a samu walwala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna sunnarsa a duniya da lahira ita ce yakan ba da zaman lafiya da shiriya ga waɗanda suka guje wa zalunci. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda duk suka yi imani ba su gauraye imaninsu da zalunci ba, to waɗannan su ne suke samun al'amnu, su suke samun kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma su suke samun shiriya a cikin dukkan al'amuransu. Gwargwadon yadda al'umma za ta yi ƙoƙarin kaucewa zalunci, gwargwadon yadda za ta samu al'amnu a cikinta. Yawan kaucewa zalunci, yawan samun zaman lafiya. Yawan kusantar zalunci, yawan kuma samun rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. Saboda in ana son a samu zaman lafiya a cikin kowace al'umma, to sai yi ƙoƙarin yaɗa adalci a cikinta. Wannan shi zai rage kuma abin da yake na zalunci a cikinta. Idan zalunci yayi yawa, Ubangiji subhanahu wataala sai ya haramta ma al'umma alhidaya, ya haramta mata alfalah. Ba za ta samu shiriya ba, ba za ta samu rabauta ba. Duk wani abin da za ta dirfafa ba za ta iya nasara a cikinsa ba, kuma ta cancanci la'anar Ubangiji. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu, wa shahidu anna ar-rasula haqqun, kuma suka tabbatar da cewa manzo gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, kuma hujjoji bayyanannu suka zo musu, amma duk da haka suka kafirce. To ta yaya za Allah ya shiryar da irin waɗannan? Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Dukkan wani jin daɗi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a duniya akan same shi ta hanyar tabbatar da adalci da kaucewa zalunci. Idan zalunci yayi yawa, to Ubangiji subhanahu wata'ala sunnarsa shar'iyya ko sunnarsa qadariyya yana iya sanya ma wannan al'umma shiga cikin takuruwa da matsatsi, ta yadda zai zanto abin da ainihin take abin da take samu gashi ne tana samu, in arziki ne, in dukiya ne, amma ba ta ji daɗinsa ba. Wato idan Ubangiji ya ga dama, kamar lokacin da annabawa suke nan, sai a jarrabe al'ummar da haramta musu kayan daɗi da Allah subhanahu wata'ala da ya halatta musu, ko kuma ya haramta musu jin daɗin abin da suke samu in ya zanto ba lokacin da ake haramta abu ba ne, kamar yanzu lokacin da annabci ya riga ya yanke. To sai kuma Ubangiji ya jarrabe al'ummar da hana musu jin daɗin abin da suke samu na jin daɗin. Gashi an tara dukiyar, an tara duniyar, an tara duk abin da ake so a samu, amma Amma kuma Allah ya haramta a ji daɗin wannan abin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan sunna ta shiga Yahuda, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhum wa akhdhihim amwal an-nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Allati fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, saboda zaluncin waɗanda suka ce su Yahudawa ne, Allah ce muka haramta musu yawa daga cikin abin da aka halatta musu. Annabi Musa alaihissalam da ya zo, Allah ya saukar masa dokoki waɗanda a ciki suka ƙunshi haramta musu kayan moriya wanda da can halal ne su amfana da su saboda zalunci. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu, da kuma hana bin hanyar Allah, duk wani hanya ta Ubangiji ƙwarin ya za su toshe ta. Sannan kuma ga cin riba, wato zalunci ta fuskar mu'amala a junansu, alhalin an hana su wannan. Sauraka Ubangiji subhanahu wataala yana iya jarrabar al'umma da ya hana mata jin daɗi idan dukiya ya bata, saboda zaluncin da zai yaɗu a cikinta. Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe su da rayuwa wacce take ta kunci, bayan kuma ga abubuwan da za su daɗaɗa musu rayuwarsu nan a tare da su. To da ire-iren waɗannan sakamako masu yawa wanda zalunci yake haifarwa, wannan a duniya kenan, banda abin da yake jira su a lahira, wanda Allah subhanahu wataala cewa la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ranar da Allah yake jinkirta musu rana ce take cike da ban tsoro, wanda kuma tana jiran kowa da kowa. Allah subhanahu wataala ya mana da kyau. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya gafarta mana. Allah ya yi mana wannan yanayi da muke ciki, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya dube mu da ladufinsa da rahamarsa ba don halin mu ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.